Wasu majiyoyi da suka fito daga headquarter tsaron Amurka na Pentagon fa na nuni da cewa a yanzu haka Amurkan fa na shirye-shiryen aikewa da sojojin ƙasa zuwa ƙasar Iran. A yanzu haka dai labarin da ke fitowa daga ƙasar ta Amerika fa na nuni fa da cewa wasu daga cikin sojojin ƙasa na Amurka har fa sun fara samun leta ko kuma saƙonnin cewa an tura su domin su je su gudanar da aikace-aikacen soji a ƙasar Iran. Akwai wata rundunar sojin Amurka na musamman da ake kira 82nd Airborne Division, har sun samu umarnin su dakatar da atisayen sojin da suke yi a halin yanzu na da su fara shirye-shiryen afkawa ƙasar Iran da yaƙi ko kuma shiga ƙasar Iran da yaƙi ta ƙasa. Ita dai wannan runduna ta musamman na 82nd Airborne Division, wadda cibiyarta ke Fort Bragg da ke jihar arewacin Carolina ƙasar Amurka, wato North Carolina, tana fa ɗauke da zaratan sojoji da suka kai sojoji horarru 5,000, kuma division ne guda da suke da ƙwarewa a yaƙin ƙasa. Sannan kuma ƙasar ta Amurka tana iya girke su a ko'ina ne a faɗin duniya cikin ƙasa da awanni 18. Haka zalika, majiyoyin da suka fito daga headquarter tsaron na Amurka na Pentagon sun tabbatar da cewa ita ma wannan runduna ta uku na zaratan jami'an sojojin ƙasa na musamman, wato Third Special Force Group, su ma sun samu umarnin cewa wato su fara shirye-shiryen cewa za su tafi ƙasar Iran ta ƙasa, wato shiga ƙasar Iran da yaƙi. Haka zalika, akwai wata runduna ita ma da ake kiranta 18 Corps Headquarter da kuma 101st Airborne, dukka sun samu umarnin, wato sun samu umarni daga headquarter tsaron na Amurka na shirye-shiryen tafiya ƙasar Iran domin su shiga cikin ƙasar Iran ɗin ta ƙasa su kuma mamaye ƙasar ta Iran ɗin. To amma fa bisa alamu wasu daga cikin sojojin da suka sami saƙonnin cewa za a aike da su domin su fafata, wato su gwabza faɗan ƙasa a ƙasar Iran, alamu ya nuna cewa tun ma kafin su bar Amurka ɗin fa sun karaya, saboda wasu bidiyoyi da ke yawo a shafuffukan sada zumunta ya nuna wasu daga cikin sojojin na Amurka suna kuka sakamakon wannan umarni da suka samu cewa za su afkawa ƙasar Iran ko kuma za su kutsa su mamaye ƙasar Iran, saboda sanin su ne cewa wannan yaƙin da Amurka take yi ba yaƙi ba ne na Amurka, yaƙi ne da Amurka take a madadin Isra'ila. Sannan kuma sun san da cewa ƙasar Iran na ɗaya daga cikin guraren da ke da wahalar a ci su da yaƙi. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren, rahotanni da ke fitowa daga ƙasar ta Iran, wasu daga cikin dakarun juyin juya halin ƙasar ta Iran fa har fa murna suke yi, wato suna ma son sojojin Amurkan su zo a gwabza, saboda wato su cire haushin kisan da Amurkawan da Isra'ila suka yi a jagoran addinin ƙasar na Iran ɗin, wato Ayatollah Ali Khamenei. To amma fa masana dabarun yaƙi daga ita kanta ƙasar ta Amurka da ma ɓangarorin duniya da dama fa suna gargaɗan ƙasar ta Amurka cewa fa tura sojojin ƙasa zuwa ƙasar Iran domin su mamaye ƙasar Iran fa ba ƙaramin abu ba ne, kuma fa ba ƙaramin kuskure ƙasar ta Amurka za ta tafka ba in har ta kuskura ta ce za ta tura sojojin ƙasa zuwa ƙasar Iran. To daga ƙarshe, mai sauraro, me ra'ayinka akan haka? To sai mu haɗu da kai a comment section. In kuma ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi liking, ka yi commenting. Na gode.
Wato jama'a, wannan ɗan Indiyan da kuke gani shine wanda ya tsallake rijiya ta baya. Shine wanda yake cikin babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya, wanda duk wani hare-hare da ake yi a gaban idonsu yake. Bayan Allah ya taimake shi ya tsallake ya dawo Indiya, nan take 'yan jarida suka kawo mai ziyara, nan take ya dinga feɗe biri har da wutsiyarsa, ma'ana ya dinga tonawa ƙasar mamaya da kuma irin ɓannar da ake yi mata. Inda 'yan jaridan suke tambayar sa wani irin hali 'yan ƙasar mamaya suke ciki. Shi wannan ɗan Indiyan yake cewa shi tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin masifa da bala'i Irin abin da ya gani a 'yan kwanakin nan ba. Sai ake ba shi labari, a ina kuke ɓuya? Sai ake ba shi labari, a ina kuke ɓuya? Sai yake cewa ai ba gun ɓuya. Yace yanzu ƙasa, ya ce yanzu idan ka je ka duba Tel Aviv, ya ce shi a cikin babban birnin Tel Aviv yake, ya ce amma wallahi yanda kuka san Gaza haka aka maida ta. Sai ake tambayan shi, to ya maganar tunnel wajen ɓuyan? Yace a cikin tunnel ɗin kansa missile ɗin ƙasan Iran bai ban shi ba. Yace shi a yanzu haka yana da masaniyar cewa tunnel, wato inda a ƙasar Yahuda suke zuwa suna ɓoye kansu, ya ce ya san sama da kusan ƙwaya shida wanda ya rubuta ba a samu an fito da mutane a cikin wannan abun ba. Sai aka ce, to me yasa 'yan jarida da 'yan media ba sa ɗauka? Yace ce ma, ya ce in aka sake aka gan kana ɗauka, sai ka yi shekara 5 a matsayinka kai na ɗan ƙasa kenan. In kuma kai baƙo ne, za su iya harbe ka a wannan gurin. Yace sai ka yi shekara 5 a prison a matsayinka ɗan ƙasa a gan kana bidiyo abin da yake faruwa. Kuma sannan doka ne, ba ma wai ɗan ƙasar ba, 'yan jaridu ma an hana su ɗaukan abin da yake faruwa. Yace a yanzu idan kuka je ku ga Tel Aviv, ya ce ba ta da bambanci da tashin duniya. Yace na farko babu gurin gudu, na biyu ga missile sauka ake yi babu dare ba rana, na uku ya ce har yanzu bai san iya adadin benayen da suka rubuta a cikin akan mutane ba, bai san iya adadin mutanen da suka mutu ba. Yace ake tambayansa, to wani irin tashin hankali? Yace ai ba magana tashi. Yace ake tambayansa wani irin firgici mutane suke ciki, suna iya bacci? Yake cewa wa yake magana bacci? Yace shi kanshi a cikin tunnel ɗin, duk da missile ɗin bai zo ya samu mutane ba fa, bai zo ya daka ba, yace amma a kullum ana cire gawawwaki sun fi 20 30 a kowane tunnel saboda zunzurutun fargaba da kuma ƙazanta. Yace idan ka shiga cikin nan, yace ba za ka iya shan ruwa ba, ba za ka iya cin abinci ba, saboda ba a ce, yace wasu kawai kashi suke yi a wajen, ga tsorata, wani ma yana cikin zai yanke jiki ya faɗi, wani gurin ma ƙasar za ta girgiza, sun rasa inda za su sa kansu, kuma sannan ba dama ka fito, ba dama ka fito. Yace in kuma kai shahada ka fito fa, yace ƙaran siren kaɗai ba zai barka ba, da kuma ruwan bama-bamai da ruwan missile missile da ƙasar mamaya take yi. Wato dai wannan Indiyan yana cikin faɗan maganganun shi, ana tambayan shi, to yanzu ya kake ganin zai iya faruwa? Shine yake cewa wallahi in har ba a tsaye da faɗan nan a cikin 'yan kwanakin nan ba, yace idan aka ɗauki sati ɗaya to sai an nemi ƙasar mamaya an rasa. Yace shi dai yanzu a rayuwar shi bai san ƙasar da ake mutuwa, bai san ƙasar da ake mutuwa fiye da yadda ake tunani ba. Yake cewa wallahi kamar ƙasar mamaya. Sai ake kwatanta mai ya yake da lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙasar mamaya take kai hari Gaza. Yace wa yake magana Gaza? Yace wa yake magana har-haren da suka kai? Ai har-haren da suka kai kaɗan ne. Yace wannan a lokaci ɗaya sai missile 50, 60, 100 ya sauka a unguwa ɗaya, sai a rasa wa za a ceta, wa za a bari. Yace suna cikin masifar tashin hankali, kuma gashi sun ki bari duniya ta gane. Sai ake tambaye shi, ta ya kai ka fito? Yace yanda suka, yace wajen yanda suka yi suka fito din ma sai kai mamaki. Sai da suka yi tafiyan kafa, ga tafiyan jeji, sannan suka shiga Jordan, daga Jordan sannan jirgi ya ɗauke su ya dawo da su. Wato dai dan Indiyan nan yau ya feɗe ƙasa, ya tona wa ƙasar mamaya da irin ɓoye-ɓoyen da ake yi, ya tona musu asiri. Idan kuka shiga tashashen yaɗa labarai na wasu nasu na Indiya din da kuma sauran tashashen yaɗa labarai, ba magana da ake yi irin nashi, duk da Indiyanci yake yi, amma ana tarjama shi da kowane yare da irin masifar da ya gani. Wato dan Indiyan nan har ma yana bada labari, har ma yana kuka saboda irin masifar da ya je ya gani da idonsa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Irin dai abin da suka yi wa Gaza, ya ce ba ta da bambanci da Tel Aviv. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya
Amurka ta tabbatar wa duniya cewa bayan fa ta gama da ƙasar Iran, ƙasar da ke gabanta nan gaba ita ce ƙasar Cuba. An jiyo shugaban Amurka Donald Trump yana cewa nan gaba kaɗan ƙasar Cuba za ta faɗa hannunsu. Sannan kuma Mr. Trump ya ƙara nuna cewa fa akwai yiwuwar Amurkan ta afkawa ƙasar ta Cuba a daidai lokacin da ƙasar ta Amurka ke ci gaba da kai hare-hare ko kuma ke shirin tura sojojin ƙasa domin a mamaye ƙasar Iran. Shi dai shugaba Trump a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya fa nuna cewa zai kawo zaman lafiya a duniya, kuma zai iya mai yinsa ya tabbatar ya tsayar da rikicin da ake yi tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa da kuma rikicin da ake tsakanin Rasha da Ukraine da ma sauran yaƙe-yaƙe da ake yi a duniya. Wadda wannan har ta sa shi shugaban na Amurka Donald Trump yake so a bashi lambar yabo na zaman lafiya ta duniya na Nobel Peace Prize. To amma fa sai dai ƙasa da shekaru 2 bayan rantsar da shi a matsayin shugaban da zai jagoranci ƙasar ta Amurka, shugaban na Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da hare-hare a ƙasashe kusan bakwai da ke faɗin duniya da suka haɗa da ƙasar Venezuela, ƙasar Yemen, ƙasar Somalia, ƙasar Iraki, Syria, Har ma da ƙasarmu Najeriya. To a yanzu haka Trump na afkawa ƙasar Iran da yaƙi, kuma yanzu haka yana ƙoƙarin afkawa ƙasar Cuba, wadda ita ce za ta zama ƙasa ta takwas. Duk da cewa a baya Trump ɗin ya yi barazanan mamaye yankin Greenland da kuma wasu sassan ƙasar maƙociyar, wato maƙociyar ƙasar ta Amurka, wato ƙasar Canada. Haka Trump ya yi barazanan afkawa ƙasar Mexico da kuma ƙasar Colombia. Mai sauraro, me ra'ayinka akan waɗannan kalaman na shugaban Amurka Donald Trump da ma irin yaƙe-yaƙe da yake ta ƙaddamarwa a kan sauran ƙasashen duniya, ciki har da ƙasarmu Najeriya? To sai ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Daga ƙarshe, in ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Na gode.
Wani ɗan jarida na ƙasar Indiya da ake cema Braj Mohan, wanda yake aiki da Indian Daily Times a ƙasar Isra'ila, ya ce jami'an tsaron Isra'ila na hana a faɗi gaskiya. Ya yi wannan bayanin ne bayan komawan shi New Delhi daga ƙasar Isra'ila. Ya ce wato mutane da suke mutuwa a sanadiyan hare-haren Iran a Isra'ila ba za ma su ƙirgu ba. Kuma ya ce yadda ake lalata dukiyan ƙasar Isra'ila hankali ma ba zai ɗauka ba. Ya ce mutanen Isra'ila na cikin tashin hankali da ɗimuwa, ba a barinsu suna ɗaukan hotunan da bidiyon, amma kuma bidiyon da hotunan na yawo a yanar gizo ƙwarai da gaske. Ya ce in ka ji an ce an kai hari a wuri, mutane biyar sun jikkata, to ka tabbata hakika mutanen da suka jikkata sun kai 40, kuma mutanen da suka mutu sun kai 10 aƙalla. Ya ce in kuma ka ji an ce mutum ɗaya ya mutu, to aƙalla mutanen da suka mutu sun kai mutum 20 ko 30, wanda suka jikkata sun kai mutum 100. Braj Mohan ya ce an sa musu ido ƙwarai da gaske kusan tantance abubuwan da suke ɗauka da bayanan da suke yi na musamman. Akwai wata ofishi na jami'an tsaro na Isra'ila da aka ba da nombobin wayan duk 'yan jaridu, wanda ake musu mugun bincike da tsatsauran sa ido ta yanan gizo, ta kwamfuta, ta harkoki na kutse akan kada bayanan ya fita. Ya tabbatar ma manema labarai cewa gaskiya mutanen da suka mutu a Isra'ila, wanda fararen hula kawai banda sojoji, ya ce sun fi mutum 1000 a har-haren Iran, banda sojoji, banda jami'an tsaro. Ya ce amma Isra'ila na ɓoyewa, ba ta so a faɗa. Ga hotunan shi nan.